A kullum muna buri da fatan dawwaman wani lamari, mu sani hasken yanayi kan dishe sai mutane su canza. Kar ku damu, hakan na daga yanki na rayuwa. Kada ku yi ƙoƙarin canza abin da Musulunci ya faɗi domin ƙoƙarin gyara zunuban da kuke yi ya yi daidai da son ra'ayinku. Maganar Allah na Allah ne, yana nan har abada kuma ba zai taɓa canzawa ba. Hanyar da za ka bi domin daina fuskantar tsanani a rayuwa shi ne ka yadda da cewa babu abin da yake naka ko ya kasance naka ko da zai zama naka. Duk abin da ka gani a duniya Allah ne ke bayarwa kuma nasa ne kuma zuwa gare shi za su koma. Mutum kan iya zama shugaba ko jagora na addini, amma ba zai amfane shi ba matuƙar baya aiki da abin da ya sani a rayuwarsa na yau da kullum. Ba wa kai lokaci mai kyau keɓantacce na musamman wurin yin nazarin ayoyin Alƙur'ani mai girma, hakan zai canza rayuwar mutum.